بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 29 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a jerin watanni na Musulunci a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shine ya dace da 5 ga watan 11, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. A makon da ya gabata mun kwana a aya ta 279 a cikin Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawatar tsawatarwa mai tsanani dangane da cin riba, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, har zuwa aya ta 278: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wa la tudlamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, in har imaninku na gaskiya ne, to ku daina mu'amala ta riba, ku daina haɓaka dukiyanku ta hanyar riba, ku daina karɓar riba, ku nisance shi in dai da gaske ku muminai ne. Idan kuma ba ku yi haka ba, to ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa da ku, kamar yadda Ibn Kathir ya fassara fa'dhanu bi harbin min Allah, ya ce fastaiqinu bi harbin min Allah, ku tabbata cewa za ku yi faɗa da Allah, kun yi shirin faɗa da Allah matuƙar ba za ku daina cin riba ba, ba za ku daina karɓar riba ba, to haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya shelanta muku yin faɗa da shi. Wa zai iya yin faɗa da Allah? To wannan sai ya nuna maka girman laifin haɓaka dukiya ta hanyar riba kenan, ya nuna maka haramcinsa har daidai yake da faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: yuqalu yawmal qiyamati li akili riba khudh silahaka lil harbi. A ranar tashin alkiyama za a ce wa wanda ya haɓaka dukiyansa, ya bunƙasa dukiyansa ta hanyar riba, a bashi makami, a ce ga makami, je kai faɗa da Allah. To kaga ba za ka iya ba. To wannan sai nuna maka kenan haramci na tattara dukiya ko tara dukiya ta wannan hanya. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawatar dangane da wannan tsawatarwa mai tsanani, kamar yadda hadisai da yawa al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo a ƙarƙashin wannan aya. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya tsine ma mai karɓan riba. Duk mai karɓan riba Allah ya tsine mishi, mai bayarwa ma Allah ya tsine mishi, wanda yake rubutawa ma shi ma Allah ya tsine mishi, wanda aka gayyace shi ya zo ya yi shaidan karɓan riba shi ma Allah ya tsine mishi. Annabi ya ce hum sawa, dukkan su daidai wa daidai suke wajen zunubi, da wanda ya bayar, da wanda ya karɓa, da wanda ya rubuta, da wanda ya yi shaida, duka suna cikin sabo. Wannan abun yana da matuƙar wato muni. Shi yasa hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim da kuma Musnad na Imamu Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhamu riba ya'kuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙondala ɗaya, naira ɗaya, dala ɗaya ko riyal ɗaya da mutum zai samu ta hanyar riba, wannan muninsa gara mutum ya yi zina so 36. Ka duba munin zina fa. To gara mutum ya yi zina so 36 akan ya samu naira ɗaya ta hanyar riba. Wannan yana nuna maka haramcin wannan abu. A wani hadisi wanda ya zo a cikin al-Mustadrak na Imam Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arriba 73 baban aisaruha an yanki harrajul umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi riba ɗin nan muninsa ya rabu har gida 73, yana da rassa, yana da ɓangarori har guda 73, ɓangarorinsa na muninsa har guda 73. Annabi ya ce mafi ƙanƙanta daga ciki kamar mutum ya yi zina da mahaifiyarsa. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai da ke ƙona mutum, yake halaka mutum. Akwai zunubai guda bakwai. Daga ciki sai Annabi ya ce wa aklur riba, cin riba yana daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai da za su kai mutum jahannama ran tashin alkiyama. Hadisan suna nan da yawa. To yanzu abin da ya kamata mu san menene riba ɗin nan ma tukuna, domin mun ci gaba da kawo hadisan din ila lokaci ya ƙare ba mu fahimci menene ake nufi da riba din ba. Ya kamata mu san menene riban nan, sannan a ina ne yake shiga, a ina ne ba zai shiga ba, saboda mutum ya samu ya tsira, ya kuɓuta, ya gamu da Allah ranar tashin alkiyama lami lafiya, ba shi da matsala a gaban Allah ranar tashin alkiyama. To za mu yi ƙoƙari mu takaita sosai saboda ƙarancin lokaci. Za mu fara da me ake nufi da shi riba ɗin, sannan sai mu dawo a ina ne ake samu riba ɗin, a ina ne yake shiga, a ina ne ba zai shiga ba. Ko guda biyu na muka samu, to ina ganin mun ɗan samu ɗan wani abu kaɗan insha Allah. To da farko malamai sun yi definition na riba ɗin, sai suka ce huwa ziyadatu fi ashiya'a min al-mali makhsusa, shine yin ƙari dangane da wasu al'amura da suka shafi dukiya. Ƙari ne da za a yi game da harkoki na dukiya, amma ƙari ne na musamman wanda aka ƙayyada, ba a ko'ina yake shiga ba. To a ina da ina yake shiga? Inda riba yake shiga kwata-kwata baya wuce 10, in yayi tsanani 10 ba zai ma kai 10 ba. Kenan za ka iya ƙirga su da yatsunka. Inda riba yake shiga ba zai wuce ka ƙirga su da yatsun hannayenka ba. Na farko yana shiga wajen bashi. Riba yana shiga a bashi. Ta yaya zai shiga bashi? Shikenan, kai ne Alhaji ne, talakawa ne ya zo zai karɓi bashi a wajenka 100,000.
Zuwa ƙarshen Disamba insha Allah zai biya. Zai karɓi 100,000 zuwa ƙarshen Disamba zai biya. To shikenan sai ka ce to ka san yanzu yanayi na ƙasar nan ba aikin banza. Da haka yanzu wannan 100,000 da ka karɓa in ka tashi biya za ka biya 110,000. To wannan ƙarin da ka yi na 10,000 shine riba. Wannan ƙari da ka yi na 10,000 shine sunan shi riba. Kaga ka yi ƙari dangane da abin da ya shafi bashi. To wannan ƙarin sunan shi riba, baya halatta. Baya halatta kwata-kwata. Ko kuma ɗan ƙarami ya zo zai karɓi kuɗi a wajen abokin shi ₦1,000 zuwa ƙarshen wannan wata na Nuwamba. Shikenan sai yanzu wajen Malam Ismail, Malam Ismail, ka bani bashin 1,000 zuwa ƙarshen Nuwamba ɗin nan insha Allah zan biya. Sai ce to shikenan, in za ka biya sai dai 1,100 da naira 100. To wannan naira 100 da na ƙara nan shine sunan shi riba, baya halatta. Sannan kuma idan lokacin biyan ɗin yayi kuma ban samu na biya ba, za a sake ƙara min kuma har yanzu. Lokacin da muka shirya zan biya ban samu ba, shikenan sai ya ce mini zid wa ta'ajjal, ka ƙara wani abu sai in sake ƙara maka lokaci. Ƙarshen Nuwamba ya zo ban samu kuɗin ba, sai ce to shikenan za mu ƙara maka zuwa January, za mu ƙara maka zuwa February. To amma kai kuma akwai abin da za ka ƙara, za ka sake ƙara kaza, za ka sake ƙara kaza. In bai samu ba kuma shikenan a ce to shikenan za a sake ƙara maka lokaci, amma kai kuma za ka ƙara wani abu kuma. Haka dai za a ci gaba da ƙari, za a ci gaba da ƙari. Wata rana kawai 100,000 da ka karɓa sai koma 200,000. 1,000 nan da na karɓa sai koma 2,000. Haka za ka ga yana ta ƙaruwa har ya ninku ninkin ba ninkin. Wannan shine ake ce masa ribal jahiliya. Wannan shine harka ta kasuwanci a kamin zuwa musulunci, haka suke ta yi. In baka samu ka biya ba to shikenan za a ƙara maka lokaci, kai kuma za ka ƙara kuɗi. Haka abun yayi ta ninkuwa, yayi ta ninkuwa. Shi yasa sai Allah ya tsawatar a cikin suratu Ali Imran, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku masu imani, ku daina cin riba ninkin ba ninkin. Lallai ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah za ku tsira a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Matukar kun daina cin riba ɗin nan, kun daina haɓaka dukiyanku ta hanyar ƙari ɗin nan, to shikenan za ku wanye lafiya a gaban Allah. Za ku wanye lafiya a gaban Allah a ranar tashin alƙiyama. To wannan shine ɓangare na farko da riba zai shiga, ɓangare na bashi. Ɓangare na bashi. To kenan idan na karɓi bashi babu ƙari, ba ƙari. In ka ba wa wane bashi, to abin da ya karɓa shine abin da zai dawo. Ya karɓi bashin 5,000, to in ya zo biya 5,000 zai biya. Ya karɓi bashin 20,000, in ya zo biya 20,000 zai biya. Ko da misali bai samu ya biya a lokacin da kuka ƙayyada ba, to shikenan sai ka ƙara mishi lokaci, sannan kuma ba tare da ya ƙara maka komai ba. Domin shi bashi an gina shi ne akan taimako. An gina shi akan taimako, saboda haka babu batun ƙari a kai. In ka ƙara to shikenan ka jawo wa kanka riba, ka jawo wa kanka bala'i. A ranar tashin alƙiyama za a baka makami a ce kai faɗa da Allah. Saboda haka nisance shi. To sai dai idan abin da mutum ya karɓan ɗin ba kuɗi ba ne. Zon zai yiwu bashi ɗin kala-kala ne. Wanda muka gama yanzu tsaban kuɗi ne. In tsaban kuɗi ne to bai halatta ka ƙara naira ɗaya ba. To amma inda kaya ne fa, ina sai da shinkafa ko ina sai da yadi ko ina sai da irin air condition ɗin nan, wani abu ne ba kuɗi ba, ma'ana ba tsaban kuɗi a hannu ba ne, kaya ne kawai, ina sai da waya. To shikenan in abun ba bashin ɗin in ba na kuɗi a hannu ba ne, in ba kuɗi ba ne, to shikenan shi in an yi ƙari babu matsala. Ina sai da wayoyi ɗin nan, sai in ce kaga wannan wayan nan, to in za ka biya shi yanzu haka kuɗin shi 50,000. In za ka biya cikin wata 3 kuɗin shi kaza ne, 70,000 misali. In za ka biya cikin wata 6 misalin ce 100,000 ne. Kaga yanzu gwargwadon daɗewa gwargwadon yawan kuɗin.
Ga wannan AC nan, in biya ɗaya ne kuɗin shi kaza, in biya biyu ne kuɗin sa kaza, gurgudun tsawon lokaci gurgudun ƙarin kuɗi. To wannan babu matsala. An fahimci wannan? An bambanta wannan da wancan? Kila ba bambanta wannan da wancan ba ko? In tsaban kuɗi ne, na karɓi tsaban kuɗi a hannunka, to bai halatta in ƙara naira ɗaya ba. Amma in kaya ne nake sayarwa, kaya ne nake sayarwa, za ka jinkirta ko za ka biya a hankali a hankali, to ya halatta in maka ƙari. Ya halatta in maka ƙari saboda wannan jinkirin da za ka yi, kuma ya kasance wato ba abin da wato yake kuɗi ba, ba kuɗi ba ne. Ina sai da buhun shinkafa, wani ba da misali da abin da za mu gane sosai ko? To shikenan, ina sai da buhun shinkafa mai ɓawo, sai in ce to shikenan yanzu kuɗi a hannu 14,000, misali kawai, kuɗi a hannu 14,000. In kana so sai ƙarshen Disamba, to yanzu sai 17,000. Ka gane? Sai 17,000. To wannan babu matsala. Kuma ban tashi da wancan? Babu matsala yanzu. To amma da a ce yanzu kuɗin ne na zo karɓa kuma ba zai ƙara mini ba. Ina fatan ana fahimta kaɗan ko? To mun samu wuri na farko da riba yake shiga dangane da harka na bashi. Sai malamai suka kawo hadisi, wanda hadisin ɗin a isnadi dai bai inganta ba, amma akwai ayoyi da wasu hadisai da ke ƙarfafa shi. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Duk wani bashin da ya jawo wa wanda ya bayar da wannan bashin amfani, to wannan ya zama riba. Ya zama riba. Na ba da bashi kuma na ci moriyan abin da na ba da bashi a kan shi, to baya halatta in more wani abu. Kaga in na bayar da 100,000 sai aka dawo min 110,000, yanzu kaga na samu fa'ida akan wannan. Ga 100,000 na ya dawo, ga ƙarin 10,000, to wannan ya zama riba, baya halatta. Ko kuma zan baka bashin 100,000 ɗin, amma kai kuma zaka bani ɗanin motanka na wata 2, to kaga na mori wani abu dangane da wannan bashin da na bayar. Zan baka bashin 100,000 amma zaka bani gidanka in zauna na wata kaza, to wannan duka baya halatta. In dai na bayar da bashi, to bai halatta in dinga matsa ma wanda na bashi bashin ya bani amfani wani abu. Wani ka san in ka bashi bashi to ya dinga matsa maka, ce to yau fa a gidanka zan ci abinci, da Allah bani ki na motanka mana zan je wani wuri, saboda yana bin ka bashi. Ce to bani ki na motanka bari in je wani wuri zan dawo yanzu nan, sai je awa 2 awa 3 bai dawo ba. To baya halatta. Eh, baya halatta. Don ka karɓi mutum ya karɓi bashi a wajenka, ka zo kana moran shi ta wani ɓangare da wayo, baya halatta. To sai malamai sai suka ce to yaya kuma idan ni ne na ƙara fa, ni da na karɓi bashin ne na ji daɗin bashin da aka bani, sai na ƙara wani abu akan abin da aka bani. Na karɓi bashin 100,000, da na zo biya sai na bayar da 105,000. Amma ba mun shirya ba ne fa, ba wai wanda ya bani bashin shi ya ce min ƙara 5,000 ba, a'a, ni ne na ji daɗi irin kyautatawan da ya yi mini, irin fitar da ni da ya yi cikin matsi, sai na ƙara wani abu, na ƙara 5,000, a'a na ƙara 10,000, na ƙara 20,000 da son raina, ba shi ya sa ni ba. To in haka kan babu damuwa, ya halatta. Eh, an bambanta? Eh, in ni ne wanda ya karɓi bashi ne ya ƙara da ganin damansa, ba mai kuɗi ba ne ya sa shi, to wannan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'a. Inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'a. Mutanen da suka fi kowa kyawun hali su ne waɗanda suke kyautatawa a lokacin da suke biyan bashi. Eh, lokacin da zai biya bashi sai ya ƙara wani abu sama da ma yadda aka bashi. To wannan ya halatta in wanda ya karɓi kuɗi ne ya bayar bisa zaɓinsa ba tare da mai kuɗi ba ne ya sa shi. To wannan babu damuwa inda ganin zaɓinsa ne. Eh, an bambanta shi da wancan? Ana ɗan bambantawa kamar abun akwai tsarkakiya ko? To shikenan, idan wanda ya karɓi bashi ya ga dama ya ƙara wani abu a lokacin biya, wannan babu matsala. Amma idan mai kuɗi ne ya sa shi ya biya, to wannan kuma akwai matsala, baya halatta. To wannan shine wuri na farko da riba yake shiga dangane da harka na bashi. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo wani hadisi, wanda hadisin ana ce masa usulur ribawiyat, shine jigo ko ginshiƙai da riba ma yake shiga. Abubuwa guda shida Annabi ya ƙirga.
Annabi ya ƙirga wasu abubuwa guda shida, sai annabi ya ce duka riba yana shiga a ciki. A ina zaka samu hadisi? Zaka samu a cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce adh-dhahabu bil-dhahabi wal-fiddatu bil-fidda wal-burru bil-burri wash-sha'iru bil-sha'ir wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi mithlan bi-mithlin sawa'an bi-sawa'in yadan bi-yadin fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnafu fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan biyadin. To wannan shine abin da malamai suke ce masa usulur ribawiyat, wato shine tushe na riba. Waɗannan abubuwa guda shida, duk wani riba da ka gani to ƙarƙashin wannan aka kamanta aka fitar da shi. Abu guda biyu na farko ya shafi kuɗi ne, abu huɗu na ƙarshe kuma ya shafi abinci. To waɗannan abubuwan gaba ɗaya riba yana shiga. Mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya ce in za ku sayar da zinari da zinari to lallai ya zama daidai wa daida. Ina da gold, kai ma kana da gold, za mu yi musaya, to shikenan dole ya zama daidai wa daida. Ko da nawa ɗin yanzu aka haƙo shi akwai dotti a jiki, akwai ƙasa, ba a je an ƙona shi an cire dottin shi ba, naka kuma an riga an gyara shi, gyararre ne, naka mai kyau ne, to dole ya zama daidai wa daida. Zinari da zinari duka ya zama iri ɗaya. In na baka gram 30, kai ma gram 30 za ka bani. Ba za ka ce mai wannan yar Dubai ce, a'a wannan yar Saudiya ne, a'a. In dai zinari ne duka iri ɗaya ne. Ko da ɗaya ya fi ɗaya tsada, duka ya zama iri ɗaya. In na bayar da gram 20 a nan, to ni ma za a bani gram 20. Haka ma silver shi ma dole ya zama daidai wa daida. Abu guda biyu nan daidai wa daida. To kaga yanzu zinari da zinari, sannan kuma sai wato silver da silver. To amma inda zinari ne da silver fa, gold ne da silver, to wannan koda ya an samu fifiko babu matsala, ɗaya ya fi ɗaya babu matsala, domin jinsi daban-daban ne. Idan jinsi ya zamanto daban-daban to babu damuwa, za mu iya ƙarawa. To amma in jinsi ɗaya ne to ba za a ƙara ba, dole ya zama daidai wa daida in dai jinsi ɗaya ne. Amma in samu jinsi daban-daban, kamar yadda annabi ya faɗa, idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum. In an samu bambanci to ku sai da shi yadda kuke so, matuƙar hannu da hannu ne. To yanzu abu guda biyu, abu na farkon nan ya shafi kuɗi. To shikenan, kana da naira 1,000 a dunkule wuri ɗaya, ni kuma ina da naira 1,000 amma a ware, 500 500 ne ko 200 ne. So sai kana son mu yi canji, to shikenan dole mu canza daidai wa daida. Ko da naka sabo nawa tsoho, za mu canza daidai wa daida. Kada in ce nawa saboda sabo ne za ka ƙara mini, a'a, babu ƙari. Mun fahimta? Yanzu shikenan na je wajen mai canza kuɗi, ina riƙe da 1,000, yana son ya canza min 1,000 nan ya zama 500 500, ko ya zama 200, ko ya zama 101. To shikenan abinda na bashi shine abinda zai bani. Na bashi 1,000, shi ma zai bani 1,000. Bai halatta ya ce sai na ƙara 100 ba, a'a, ba halatta, bai halatta ba. Abinda na bashi shine abinda zai bani. To amma idan ina da dala 1,000 ne, shi kuma yana da naira 1,000, kaga yanzu wannan jinsi daban-daban. To idan jinsi daban-daban, to shikenan yanzu kam zai zama to mutafadilan, ɗaya zai fi ɗaya. Mun fahimta? In dai jinsi daban-daban, shikenan yanzu kam dole kuɗi ma zai zama daban-daban. Wannan yana da naira 1,000, wannan yana da riyal 1,000. To shikenan yanzu in za mu canza dole ɗaya zai fi ɗaya. To amma idan jinsi ɗaya kuma babu batun fifiko. Mun fahimci wannan? To shi yasa sai malamai suka ce to yanzu babi na biyu da riba yake shiga, abin da ya shafi kuɗi. Duk wani kuɗi za mu kiyasta shi da wannan kuɗi na lokacin annabi. A lokacin annabi wannan shine kuɗi, zinare da kuma azurfa, shikenan kawai. Gold da silver, shikenan shine kuɗi. A zamanin annabi in kana son ka sayi gida, in ka je ka bayar da zinare za a baka gida. In kana son ka sayi abun hawa, in ka bayar da zinare ko ka bayar da azurfa za a baka gida. To.
To yanzu kuma in ka bayar da nerori ko ka bayar da riyal ko ka bayar da dala, ba za a baka ba? To shine suka ce to al'illatu fihi athamaniya. Wato idan muka kalli dalilin da yasa aka ce riba yana shiga shine kasancewansa kuɗi ne. To ashe kuɗi riba yana shiga a cikin kuɗi. In za mu yi canjin kuɗi to shikenan dole mu canza daidai wa daida, kada ɗaya ya fi ɗaya. Ba za mu lura da cewa waɗannan sabbi ne gashi nan zat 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 ko naɗe shi ba a yi ba. Yanzu in ka je banki misali kana son lokacin barka da sallah misali, kana son a yi maka canjin 20,000 amma naira 200. To sai in ka bayar da 20,000 ɗin nan, 20,000 kuma za a baka. Ba za su ce tun da nasu sabo sai ka ƙara 200 ba. A'a, abin da ka bayar shine abin da za a baka. Haka ko a hannun wani ma abin da ka bayar shine abin da za a baka. Ko da ɗaya ya fi inganci, ko da ɗaya ya fi kyau, ko da wannan a ware wannan a rabe, ko da ɗaya a dunkule ɗaya a ware, duka ya zama iri ɗaya. To yanzu mun samu inda riba yake shiga na biyu, abin da ya shafi kuɗi. Dole in za mu yi canjin kuɗi da kuɗi, in dai jinsi ɗaya ne ya zama iri ɗaya. Amma idan jinsi daban-daban kuma to dole ɗaya zai fi ɗaya. In jinsi daban-daban ne, za mu canza naira ne da dola, to dole ɗaya zai fi ɗaya. Naira da riyal dole ɗaya zai fi ɗaya. Amma in naira da naira fa dole iri ɗaya. To sannan abin sauran kuma ya shafi abinci ne. Amma abinci ne malamai sun sa masa sharaɗi guda biyu. Abincin da riba zai shiga sai da sharaɗi guda biyu. Na farko, abincin ya zamanto ana iya taskante shi a aje shi. Abincin ya zama ana iya aje shi. Abincin da ba za a aje shi ba to riba baya shiga ciki. Doya, dankali, duk wani abincin da ba za a iya ajewa ba to riba baya shiga ciki. To ya zama abinci, sannan abincin kuma ya zama ana iya aje shi. Shine suka ce to ya zama akwai al-iqtiyat da kuma at-ta'miyya, sharadi guda biyu, ko kuma al-iddikhar wal iqtiyat, ya zama to za a iya aje shi lokaci mai tsawo ba zai ɓaci ba, sannan kuma ya zama abinci. To duk wanda ya cika sharadi guda biyu ɗin nan, duk wani abincin da ya cika sharadi guda biyu nan, to riba yana shiga. To sai annabi ya ba mu ka'ida, sai annabi ya ce to wal burru bil burri, in za a canza ko za a yi musayan alkama da alkama to dole ya zama daidai wa daida. Alkama da alkama dole ya zama daidai wa daida. Kana da buhun alkama, dan uwanka ma yana da buhun alkama, kana son kai canji, to dole ya zama daidai wa daida. Haka sha'ir da sha'ir, shi ma sha'ir yana kama da alkama din. Annabi ya ce haka ma dabino da dabino. Annabi ya ce haka ma gishiri da gishiri. Annabi ya ce sawa'an bi sawa'in. Waɗannan abubuwan da aka ƙirga guda huɗu, na farko akwai alkama, sannan akwai sha'ir, akwai dabino, akwai gishiri. To waɗannan abubuwa guda huɗu dukansu abinci ne. Kuma waɗannan nau'i na abinci za ka iya aje su. Ba za ka iya aje alkama ba, za ka iya aje ba. Za ka iya aje gishiri, za ka iya aje ba. Za ka iya aje dabino, za ka iya aje ba. To kaga abu ne da za a iya aje shi lokaci mai tsawo bai ɓaci ba, sannan kuma abinci ne. To duk wani abinci to shikenan in za mu yi musayarsa dole ya zamanto daidai wa daida, sannan hannu da hannu. Sai bari mu ba mu misali da abin da muka sani. To shikenan, ni ina da buhun shinkafa na gargajiya, buhun shinkafa na gargajiya. Sheikh Abubakar Abdulkadir a can shi kuma yana da buhun shinkafa amma foreign. Da foreign da gargajiya wanne ne ya fi tsada? Yauwa, foreign ya fi tsada. To shikenan yanzu Sheikh Abubakar Abdulkadir ba zai ce mini to shikenan yanzu tunda nashi ya fi tsada, nawa mai tsakuwa ne mai tsinta, sai na kawo buhu biyu sannan ya bashi nashi buhu ɗaya, saboda nashi ya fi kyau, ba tsakuwa ba tsinta, sannan kuma wajen inganci ma shi ya fi. Na kuma tun da gargajiya ne ya ce to in kawo buhu biyu domin ya bani buhu ɗaya, baya halatta. Baya halatta. Idan na yi baƙo daga Abuja zan je wajen Sheikh Musa in ce to shikenan da Allah ina son mudu 10 na foreign naka nan, don baƙo na zai yi kwana 2 ko 3, ina son foreign mudu 10. To Sheikh Musa bai halatta ya ce to sai na kawo mudu 20 kamin ya bani mudu 10 ba.
Baya halatta. Duk da cewa kuma nashi ya fi inganci, nashi ya fi kyau. Idan mun yi haka to mun yi riba. Baya halatta, baya halatta. Dole in na bashi kwano 10, shi ma ya bani kwano 10. In na bashi kwano 2, ya bani kwano 2. To in ya kifa saboda nashi ya fi tsada, shikenan sai in tattaro nawa wanda yake lokal ɗin, in je in kai shi kasuwa, sai in sayar, sai in karɓi tsaban kuɗi a hannu, sai in zo in sayo mai kyau wanda nake so. Amma mu sayar da shi ɗaya ya fi ɗaya baya halatta. Mun fahimta? Baya halatta. Haka za mu yi wajen masara ma, haka za mu yi wajen wake, haka za mu yi wajen gyaɗa. Sai dai idan ya zama to jinsi daban-daban ne. Idan jinsi daban-daban kam shikenan wannan ya halatta ɗaya ya fi ɗaya. Wannan buhun masara ne, wannan buhun shinkafa. To shikenan yanzu kam ya halatta ɗaya ya fi ɗaya. Wannan buhu ɗaya ne, wannan kuma sai ya kawo buhu ɗaya da rabi. Wannan ya halatta. In jinsin su daban-daban to ya halatta mu sai da shi ɗaya ya fi ɗaya. Amma in dai jinsi ɗaya ne to baya halatta ɗaya ya fi ɗaya. Yanzu mun fahimci wannan? To sannan sharaɗi na biyu da annabi ya faɗa domin kada riba ya shiga, annabi ya ce bayan ya zama sawa'an bi sawa'in, ya zama iri ɗaya. Idan nan buhu ɗaya ne, nan ma buhu ɗaya ne. In nan mudu ɗaya, nan ma mudu ɗaya. Idan nan kilo ɗaya, nan ma ya zama kilo ɗaya. Matuƙar jinsi ɗaya ne. To na farko ya zamanto daidai wa daida. Sannan na biyu sai annabi ya ce yadan bi yadin, ya zama ana bayarwa hannu da hannu. Ga hannun bayarwa, ga hannun karɓa. Ga hannun bayarwa, ga hannun karɓa. Idan na je wajen Sheikh Musa da nawa shinkafa na gargajiya cewa ya canza min da foreign, to shikenan dole ya je gida, ya shigo gida, ya fito da nashi tukuna sai ya karɓi nawa. Ba zai karɓi nawa ya shiga gida sannan ya fito da nashi ba. In ya karɓi nawa ya shiga gida sannan ya ɗebo nashi ya kawo, riba ta shiga. Domin annabi ya ce yadan biyadin, dole ya zama hannu da hannu. Menene ma'ana hannu da hannu? Ma'ana muna nan a haɗe a wurin, ba mu rabu da juna ba. Fi majlisil aqdi, ya zama to mun yi shi a lokacin da muka yi cinikin wuri ɗaya, ba mu rabu da juna ba. Kaga in ya karɓi nawa ya shigo gida ya fito, kaga mun rabu da juna ai. Wanda wasu malamai kama suka ce yadan biyadin abin da ake nufi sa zahirin sa ne. Ina miƙa mishi ma yana miƙa mini, ina miƙawa shi ma yana miƙa mini. A wasu kuma sai suka ce a'a, ko da ma muna ba mu rabu ba dai, inda ba mu rabu ba shikenan. To shikenan yanzu in ya yadda zai canza min mudu 10 na foreign da nawa na gargajiya, ya yadda haka, to ba zai karɓi nawa ba sai ya shigo gida ya auno nashi tukuna, sannan sai ya fito da nashi din, sannan sai in bashi, sannan sai ya karɓa. Haka za mu yi. Idan aka samu jinkiri to shikenan riba ta shiga. Kaga ashe babu riba yana shiga wurare masu tsanani sosai. To kaga me yasa ake yin wannan? Saboda kada wani ya cuci wani. Za ka ga ka je wajen mai shago da ₦1,000, da yi min canji, sai ya karɓi 1,000 ka ya jefa a cikin abin da nashi, a cikin akwatin shi, ya ci gaba da cinikayya. Sai can ya ce maka, ni kan nawa ne ka bani ma? Sai ka ce 1,000. Ya ce a'a, ƙaryanka ne, ai 500 ka bayar, ai 500 ka bayar. To sai annabi ya sa wannan ka'idan yadan biyadin, kana bashi yana baka. 1,000 ka yana nan a hannunka, in ya kirgo nashi yana miƙa maka, kai ma kana miƙa mishi. Ba ya karɓa ya sa a cikin kwando ko a cikin asusun shi daga baya ku kamar kici ba. Mun fahimta? Dole ya zama wato yadan biyadin, hannu da hannu. In ba haka ba to riba za ta shiga. To shi yasa sai malamai suka ce to shikenan yanzu idan na bayar shi kuma ya bani nashi daga baya, to riba ta shiga. Sai da na bashi sannan shi kuma ya shiga gida ya auno nashi sai ya fitar, to riba ta shiga. Domin kada riba ta shiga, shikenan ya je ya auno nashi, in ya fito da nashi din, to bayan haka shikenan sai ina bashi shi ma yana karɓa. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa nan. Annabi ya ce ha'a wa ha'a. Annabi ya ce alburru bil burri riban illa ha'a wa ha'a. Annabi ya ce wato alkama da alkama riba yana shiga a ciki fa, illa ha'a wa ha'a, sai dai hannu da hannu, hannun bayarwa hannun karɓa. In ba haka ba to shikenan ana samun riba yana shiga a cikin wannan, wanda kuma riba mun ji wato hatsarinsa yana da yawa. To idan mun fahimci wannan, ashe kenan Duk wani abinci kuma da bai cika sharuɗa guda biyu ba, riba baya shiga a ciki. Abincin da ba a iya aje shi, riba baya shiga. Shi yasa malam ya ce ma la yajri fihi riba min al-at'ima, sai ya ce la yajri riba fi mithli al-fawakih. Ya ce duk wani abincin da ba a iya aje shi lokaci mai tsawo, to shikenan riba ba zai shiga ba. Daga kayan marmari riba ba ta shiga a cikin kayan marmari. Vegetable ɗin nan duka riba baya shiga a ciki. Abincin da riba zai shiga sai wanda ya cika sharaɗi guda biyu, ya zama da shi ake rayuwa, sannan kuma ana iya taskanta shi, ana iya ajiye shi lokaci mai tsawo ba tare da ya ɓaci ba. In an samu waɗannan sharuɗa guda biyu, to shi kenan shi ne riba zai shiga. Zai zamanto za a iya ajiye shi lokaci mai tsawo, sannan kuma abinci ne da ake dogara da shi wajen gina rayuwa ko ci gaba da rayuwa. To, kamin mu ci gaba da karanta hadisan, akwai wanda ya yi tambaya a wancan satin, ya ce akwai wani harka na kasuwanci da ake yi. Wannan harka ta kasuwancin shine wato wasu masu kuɗi sai su shirya da 'yan kasuwa. Mai kuɗi ne, Alhaji wane yana da kuɗi, shi kuma baya noma, baya noma, shi Alhaji wane ba zai yi noma ba. To sai ya samu talakawa ne manomi, sai ya shirya da shi. To kowane buhu ɗaya za ka sayar min shi akan 7,000. 7,000 za ka sayar min kowane buhu ɗaya a lokacin da ka girbe amfanin gonanka. To kaga in ka lura a lokacin da ya bashi kuɗin, buhun shinkafan ya fi haka. Buhun shinkafan ɗin ya fi haka. Ƙila lokacin rani ne ya bashi. Ƙila lokacin ana sai da buhun shinkafa mai ɓawo ƙila 16,000, 17,000. A lokacin da ake girbewa kamar yanzu kuma ana sayar da shi misali 13,000, 14,000. Sai ya shirya da shi. To shikenan, ni dai abin da na sani kowane buhu ɗaya 7,000 ne. Za ka sayar min kowane buhu ɗaya 7,000. Shikenan sai su yi ittifaki akan wannan su shirya. To shi kuma talakan da yake yana cikin matsi, yana cikin hali na larura, sai ya yadda akan haka. Me hukunci irin wannan kasuwanci? Malamai suka ce ya halatta shi ma. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Duk wani kasuwancin da aka samu yarjejeniya, innamal bai'u an taradin, innamal bai'u an taradin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi cinikayya in an samu yarjejeniya shikenan yayi. Kuma da wancan ayan ta nuna da wannan hadisin. In dan kasuwan ya yadda, shi kuma manomi ya yadda akan wannan farashin, shikenan ya halatta, babu komai, ya halatta, babu wani matsala. Duk da cewa za ga shi ɗan kasuwan ɗin wato abin da zai samu kaɗan ne, na manomin ɗin abin da zai samu kaɗan ne. Amma tun da zai samu ɗan wani abu shi yasa ya yadda ai. Da ba zai samu komai ba, ba zai yadda ba. In ka ga mutum yana yin abu, to akwai abin da yake samu ne, ko da abin da yake samu ɗin kaɗan ne. Babu wanda za ka ga yana yin abu ba tare da amfani a gare shi ba. To tun da ka ga wannan harka ta kasuwancin ta ci gaba, to kenan manoman suna ɗan samun fa'ida ne, suna ɗan samun fa'ida. To saboda haka wannan irin wannan harka ta kasuwanci babu matsala insha Allah. Amma idan sauran minti 5 za mu ba wa babban malami mu Dr. Jamil Muhammad Sadis ya yi mana ta'aliki akan wannan fatawan, don tana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. In sauran minti 5 insha Allah za mu je wajen shi insha Allah. To shine a nan malamai suka ce to shikenan wannan ana ce masa assalam ko kuma assalaf. Zan bayar da kuɗi ne, ni kuma abin da na saya din ba yanzu zan karɓa ba, daga baya ne zan karɓa bisa yarjejeniya na abin da za a bani, buhu kaza ne ko kwano kaza ne, ga kuma siffansa, ga lokacin da za a bani. To in dai mun yi yarjejeniya akan wannan babu matsala. Innamal bai'u an taradin. Shi cinikayya in an samu yarjejeniya dai shikenan babu komai, babu komai insha Allah. Sannan kuma masu gudanar da cinikayyan din sun kasance masu hankali ne, ba marasa hankali ba, sannan balagaggu ne ba yara ba, suka yarjejeniya akan wannan babu matsala insha Allah. Irin wannan kasuwancin ta halatta insha Allah. To alarama mun kwana a aya ta 279, yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 280 daidai. Allah ya ce wa in kana du usratin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kana du usratin, idan kuma wanda ya karɓi bashin din ya kasance yana cikin hali na tsanani, bai da iko na biyan bashin din, abubuwa sun faskara, ya kasa biyan bashi, ya ci bashi amma kuma ya kasa biya. To sai mai kuɗi ya ce to shikenan sai ka yi min ƙari. A'a, baya halatta ya nemi ƙari. Eh, baya halatta. Me abin da mai kuɗi zai yi? Fa nadiratun ila maisara. To sai ya saurara masa zuwa lokacin da zai samu, zuwa lokacin da zai samu yalwa. Talakawa ne ya karɓi kuɗi kaza a wajen mai kuɗi ne cewa zai biya a ƙarshen wannan wata da muke ciki. To shikenan sai watan ya ƙare kuma bai samu ba. To shikenan bai halatta Alhaji wane ya ce to shikenan tunda baka samu ba to sai ka ƙara wani abu. A'a, baya halatta, baya halatta. Allah ya ce fa nadiratun ila maisara, yayi masa haƙuri, yayi masa jinkiri zuwa lokacin da zai samu yalwa, zuwa lokacin da zai samu sauƙi sai ya biya shi. Kada ya nemi ƙari, kada ya ce masa ya ƙara masa wani abu. A'a, baya halatta. In ya nemi ƙari to ya nemi riba kenan, baya halatta. Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, da ma za ku yi sadaka da asalin kuɗin da kuka bayar da shine ya fi. Shikenan talaka ya zo, Alhaji fa wannan abun ya faskara, ban samu kuɗin ba, gashi watan ya ƙare kuma. To abin da aka fi so ma sai to shikenan na yafe maka ma kawai, na yafe maka. Shi yasa Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yi sadaka da kuɗin da kuka bayar da bashin ɗin da shine ma yafi. To idan kuma ba za ku iya yin wannan ba, to ku ƙara masa jinkiri zuwa lokacin da zai samu sai ya biya. Shi yasa Allah ya ce to an tasaddaqu, ku yi sadaka da kuɗi, khairul lakum, shi yafi muku alheri, in kuntum ta'lamun, in dai kun san irin ladan da za ku samu a wajen Allah ranar tashin alkiyama idan kuka sassautawa waɗanda kuke bin su bashi. Inda kun san ladan da za ku samu, to ta haƙiƙa kun sassauta musu ko kuma ku yafe musu ma gaba ɗaya. Akwai lada mai yawa sosai wanda hadisai ya maimaito akan wannan da yawa. Karanta kaɗan daga ciki. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da cewa a yi taimakekeniya da juna. Kaga in ka sassauta masa ka taimake shi. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da wannan. A cikin hadisai kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man sarrahu an yudhillahu Allahu yawma la dhilla illa dhilluhu falyuyassir ala mu'sirin aw liyada anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda yake son ya haɗu da Allah lami lafiya ranar tashin alkiyama, Allah ya saka shi a ƙarƙashin inuwa na al'arshi, to ya sassautawa wanda yake cikin hali na tsanani ko kuma ya yafe mishi. Wanda ya karɓi bashi a wajenka bai samu ikon biya ba, to ka kai ta masa jinkiri, kai ta masa haƙuri har zuwa lokacin da zai biya, ko kuma kama yafe mishi gaba ɗaya. To in kai wannan, menene tukuicinka? Annabi ya ce za ka shiga ƙarƙashin inuwan Allah a ranar tashin alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwan Allah. To wannan kaga ana kwaɗaitar da wato mawadata kenan cewa lallai su dinga haƙuri, kada su tilastawa waɗanda suke bin su bashi cewa sai sun biya maza maza, ko kuma in ba za a biya ba to shikenan sai an ƙara wani abu. A'a, ba ya halatta. A cikin Musnad na Imam Ahmad, ka duba hadisi na 360, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithlahu sadaqa. Duk wanda ya jinkirta wa wanda yake bin sa bashi, to za a bashi ladan sadaka na kuɗin da Aka karɓa bashi ne. Tun ya karɓi 100,000 a wajenka, zuwa lokaci kaza zai biya, sai bai samu ya biya ba, to za a dinga baka ladan cewa ka yi sadaka da 100,000. In bai sake ya samu ba kuma za a sake badan, za a baka ba ka ladan ka yi sadakan 100,000 kuma za a yi ta baka ladan ka yi sadaka da wannan kuɗi har zuwa lokacin da zai biya. Ka duba fa, ashe kenan wato hanyar samun lada bayar da bashi. Shi kuma mai karɓan bashin shi kuma ana jan kunninsa cewa ya yi ƙoƙari ya biya. Wani zai karɓi bashi da nufin ba zai biya ba, wannan baya halatta, baya halatta. Kar ka karɓi bashi da nufin ba za ka biya ba. A cikin Musnad na Imamu Ahmad, a duba hadisi na 26,880, hadisin Maimuna bintul Harith, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man istadana dainan ya'lamu Allahu azza wa jalla minhu annahu yuridu ada'ahu addahu Allahu anhu. Matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Maimuna bintul Harith radiyallahu anha ta ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya karɓi bashi ya sa a cikin zuciyarsa cewa zai biya wannan bashin ɗin, to Allah zai bashi ikon biyan wannan bashin. Inda ka karɓi bashi da nufin za ka biya, to sai Allah ya taimake ka ka biya. Amma wanda ya karɓi bashi da nufin ba zai biya ba, to shi kenan wannan shi kuma hukuncinsa hukuncin ɓarawo ne. Hukuncinsa hukuncin ɓarawo. Haka wanda zai karɓi kayan aro da nufin ba zai dawar da shi ba, wanda zai karɓi aro ko haya ba zai dawar ba, duka waɗannan hukuncinsa hukuncin ɓarayi. Da haka baya halatta mutum ya karɓi bashi da nufin ba zai biya ba. To shi yasa hadisan suka maimaitu da yawa, amma a nuna cewa lokaci ya ƙare, kuma dama na yi wa mutane alƙawari cewa za mu ba wa Dr. Jamil malaminmu ya mana ta'aliki akan wancan tambaya. Jazakallahu khairan. To barakallahu fik. To za mu ƙara kamar hadisi guda biyu tunda muna da minti 3, shikenan sai mu tsaya insha Allah. Hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin alkiyama za a zo da wani bawa. Utiya Allah bi abdin min abidihi yawm alqiyama. Ranar tashin alkiyama za a zo da wani bawa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. A cewa wannan bawan, shin kai kan ka taɓa aikata wani aikin alheri a duniya? Ya ce ka ya Allah, ni bana tuna cewa akwai wani aikin alheri da na aikata. Allah ya sake tambayan shi, ya ce ka tuna dai akwai aikin alheri da ka aikata? Ya ce kai bana tunawa ya Allah. Amma daga ƙarshe mutumin zai tuna aikin alheri da yake yi. Ya ce to abin da nake tunawa dai ya Allah, kunta a'taitani fadla malin wa kuntu rajulan ubayi'un nas wa kana min khuluqi aljawaz fa kuntu uyassiru ala almusir wa anzuru almu'sir فيقول الله عز وجل أنا أحق بمن ييسر ادخل الجنة. Wannan bawan wato ayyukan sana alheri kaɗan ne, har ma da aka tambaye shi ka taɓa aikata aikin alheri, bai tuna ba. Ya ce ba na iya tuna aikin alheri da na aikata. Aka maimaita masa tambaya na har sau uku, can ƙarshe sai ya tuna akwai aikin alheri da yake yi. Ya ce ya Allah, ka yi mini buɗi na dukiya, haƙiƙa ka bani dukiya ya Allah. To sai ya kasance daga cikin halaye na duk wani ƙarshen shekara sai a ɗauko, sai in sa sakatarori na su ɗauko list na waɗanda suka karɓi bashi. Wannan ya karɓi katon na kaza, wannan ya karɓi buhu kaza na abu kaza. Shikenan sai in ce to shikenan, wanda yake da ikon biya ya biya, wanda yake da ikon biyan rabi ya biya, wanda yake da ikon ya biya abin da zai iya biya, sauran na yafe. Haka nake yi kowane ƙarshen shekara, ina yafe ma waɗanda nake bin su bashi. Sannan kuma lokacin da nake sayar musu da kayan bana ɗora musu riba mai tsanani. Ko za ka saya ne zan sassauta maka. Lokacin bashi kuma wanda ya kasa biya ma zan yafe mishi. To sai Allah ya ce to ai wannan aiki na ne, ni kuma a yau na yafe maka, duk da cewa kana da kurakurai, tafi aljanna direct entry. Amma maimakon ka je kai remedial a wuta, a'a, tafi aljanna direct entry kawai.
Akwai wata riwaya mai kama da wannan wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kana tajirun yudayinu nasa fa idza ra'a mu'siran qala li fityanihi tajawazu anhu la'alla Allah an yatajawaza anna fatajawaza Allah anhu. Hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai wani mutum cikin mawadata, cikin 'yan kasuwa, wanda ya kasance yana harka ta kasuwanci mai kyau. Idan mutane sun karɓi bashi a wajen shi sannan suka kasa biya, sai ya ce wa 'yan gidan shi, ya ce ma sakatarorinsa, ku yafe musu, ku yafe musu, mu ma muna fatan Allah ya yafe mana. Shikenan sai Allah ya yafe mishi a ranar tashin alkiyama, ya tafi aljanna, ya tafi aljanna. A shikenan ana buƙatan a kasance masu yafiya ɗin nan. A kasance masu yafiya, kada a zamanto masu tsanantawa. Hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada an tustajaba da'watu wa tukshafu kurbatuhu falyufarrij an mu'sirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son Allah ya karɓi addu'ansa, kana son Allah ya karɓi addu'anka, da zaran ka yi addu'a, addu'a ta karbu, sannan kuma duk wani damuwa da kake da shi Allah ya yaye maka, to kai ma ka zamanto mai yaye wa mutane bakin ciki. Falyufarrij an mu'sirin, shi ma ya dinga yaye wa waɗanda suka shiga hali na tsanani. To haka ake buƙata, yadda kake son a yi maka, to kai ma haka za ka dinga yi mutane. Ina gani ya kamata mu tsaya nan insha Allah. Idan Allah ya kawo wani mako insha Allah sai mu tashi a aya ta gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu dukkan alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga dukkan sharri. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.